Wasallam yake cewa la talaqa fil iglaq. Abu na fari, manzo Allah ya ce lokacin da fushi ya tsananta a gare ka, ku ji maganan nan, fushi ya tsananta, kai ka shiga cikin tsananin fushi har baka san me kake faɗa ba, hankalinka yana so ya bar jikinka, mamarka tana ma magana tana cewa kai kai shiru ka daina zagin ta mana, kace ke ma sai in dura miki a sharfa, baka ma san ma mamarka tana gaban ka ba. A wannan lokacin duk sakin da kai manzo Allah ya ce bai saku ba, saboda hukuncin mahaukaci ne. Amma babu wanda zai saki matarsa ana cikin soyayya. Ko ka taba gani? Duk lokacin da ake saki to fushi ne faru. Idan fushin da ka saki matarka hankalinka yana jikinka, ka san me kake yi, ka san me kake faɗa, kana kiran sunan mutane har sai ka kira sunanta ma makwabcinka ya zo cewa wani baban wani, kaga tsakaninmu da kai akwai muna zaman lafiya, akwai jin nauyi, ba na bai ɗakin ka, eh shiga ɗakin ka, hankalinka yana jinka ba jikinka. A irin wannan sai kai saki, to saki ya tabbata. Mun ji wannan matsala ta farko. Matsala ta biyu, saki uku a kalma ɗaya. Idan ka ce matarka na sake ki saki uku, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya manzo Allah yake ɗaukan shi. A zamanin haka har manzon Allah ya ƙara rayuwar shi ya rasu. A zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Shi yasa ma Allah yake cewa talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Allah ya ce sakin musulunci shine ka saki mace saki ɗaya, ka sake mata saki na biyu, kaga kai saki nawa kenan? Biyu. Allah ya ce na uku din to sai ka tsaya ka yi tunani, ko dai ka riƙe ta da kyautatawa ko ka ƙyale ta da kyautatawa. Fa imsakun bi ma'ruf, ka riƙe ta da kyautatawa, aw tasrihun bi ihsan, ko ka ƙyale ta da kyautatawa. Anan kaga Ubangiji ya gaya maka kenan idan za ka yi sakin musulunci ka yi ɗaya, ka yi biyu, sannan ka yi na uku ne. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya tafi akan cewa ko saki biyu mutum ya ce matar shi na sake ki saki biyu a take, ya ce saki ɗaya ne, saboda Allah ya ce at-talaqu marratani, saki a yi marratan wahida a sake marratan wahida, sannan shine yake zama marratan ɗin. Sai ka yi ɗaya, ka yi ɗaya, sai zama ka yi sau biyu, marra ba'da marra. To a mulkin Sayyidina Umar sai zama mutane ka san ba a buɗe musu ƙofa, ko? Sai suka ɗauki abin kawai sake, kawai mutum ya tashi a baya sai ce na sake ki saki uku, a kawo Sayyidina Umar ya miyar, kuma saki ɗaya ne. Can sai ta cikin wani al'amarin da suke da rangwame da sassauci a cikinsa. Ni fa ina ga da kamata yayi duk wanda ya sake sakin matar shi saki uku, mu lafta mai sakinsa uku, sai ta auri wani daban. Sayyidina Umar yayi ne a matsayin horo saboda ana keta dokar Allah. Malamai suka ce a bayan mulkin Sayyidina, a cikin mulkin Sayyidina Umar, a lokacin da ya wannan maganar yayi ta ne a cikin fada, kowa yana ji. Daga baya wasu sahabbai, kamar da wasu malamai suka kawo qadiyatin cewa wasu malamai sun, wasu cikin sahabbai sun tuna da shi cewa ya zaka yi, ya zaka abin nan a yanke dokar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka, ya rayu akai har ya mutu, Sayyidina Abubakar ya bi ta har ya mutu, ya zaka zo ka canza ta? Wasu malamai suka ce daga baya Sayyidina Umar ya zo ya janye fatawar saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Wasu malamai suka ce ya zo ya janye. Shi yasa suke ganin cewa idan ka saki mace a saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Albani a cikin Alfatawa, a cikin fatawa Albani wadda Muhammad ibn Yusuf ya haɗa, yake ganin cewa an masa tambaya kan saki uku a kalma ɗaya a matsayinsa. Yace shi abin da ya fi nutsuwa da shi a ransa, inji Albani Nasiruddin Albani marigayi, yace abin hukuncin Sayyidina Umar na cewa duk wanda ya saki mace a kalma ɗaya sau uku, saki uku, saki uku ne ya fi nutsuwa. Dalili ya ce saboda Sayyidina Umar yana daga cikin mutanen da manzo Allah yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidun addu alaiha bin nawajis. Yana daga ciki ko baya ciki? Abu na farko ya ce kuma wannan maganar yayi ta ne a gaban jam'un minas sahaba, a gaban sahabbai yake cewa mutane sun samu wani dama da aka ba su addini suke wasa da shi. Ina ga alama ko kawai za mu lafta musu. Aka samu mutane suka, Sayyidina Umar ya faɗi cewa za mu gudanar da saki uku akan saki uku, ko ba samu a lokacin ba samu wanda ya tirka tirka da shi ba.
Wannan riwayar ta fi ƙarfi akan riwayar da take nuna cewa daga baya ya janye. Allah ya sa muna ganewa. Wannan na cewa a gaban sahabbai yayi ba su mai ja'in ja ba ta fi shahara akan riwayar da ake cewa daga baya ya zo ya janye ya bari, amma saboda ba janyewar ba a cikin mutane janye ba, shi yasa maganar bata shahara ba sama da waccan maganar. To mas'ala ce wadda a tsakani da Allah, Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar sharhin Muwatta juz'i na 17, da Zurqani a cikin sharhin Muwatta juz'i na 3, da kuma Muthar Usaimin shi ma a cikin sharhin Muwatta juz'i na 3, da malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce kan wannan mas'alar. Wato mas'ala ce wadda tana da bala'in rigima. Kun ga kalli hujjojin wadda suke ganin saki uku a kalma ɗaya saki uku ne, ga suna da hujja. Wadda suke ganin saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya rayu a kai, Abubakar ya rayu a kai, shi ya kamata a bi. Ko da ku khulafa'ur rashidun ne. Kaga wanda suna da hujja. Idan ka ɗauko hadisin alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidun, kuma ita ma tana nan a gurbin ta, ka bi maganar Sayyidina Umar, ita ma tana da wajihi a cikin musulunci. Allah ya sa muna ganewa. Imam An-Nawawi yayi magana doguwa kai a cikin sharhin Nawawi ala Sahih Muslim al-Minhaj. Hakan nan Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim la Ashkal min Talkhis Kitab Muslim, Abu Abbas Al-Qurtubi. Sannan Usaimin ya sake magana a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim nan ma a gargashin a kitabun nikah wajen inda aka samu a irin wayannan mas'alolin. Sannan malamai da suke rubuta fatawoyi sun yi magana kai dogo fata mu'assira, Dr. Ahmad Al-Kabir ya yi magana kan wannan a Fiqhul Ibadat, Mutal Usaimin ya magana kai a cikin majmu' fatawarsa a cikin ƙarshen fatawan nikah ya yi magana kan wannan. Ibn Baz a cikin majmu' fatawarsa ƙarshen fatawan nikah cewa saki uku a kalma ɗaya suna ganin saki uku ne. Ibn Abdul Barr ya firinja yadda cewa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Malikiya suna da wata ka'ida, duk lokacin da ake gida an buɗe wata ƙofa barna za ta yi yawa, ya ce a kulle ta. Yanzu kaga kulle ƙofar cewa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne zai fito shi wa mutane bakin yin saki uku sama da abarta ƙofar a buɗe. Kun yarda? Yanzu idan muka ba da fatawa cewa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, to mun ba mutane lasisi. Mun ba da lasisin da kowa zai je ta yi, zai je ta yi. To amma a kulle ƙofar dan kar ta zama barna, to ta fi zama maslaha sama da a buɗe ƙofar. Ƙa'idar musulunci kuma kullum ana duba masalih da mafasid ne. Ana duba maslaha ne da mafsada. Shi yasa ganin malikiya suke ganin cewa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Wannan shine fatawoyin malamai a kai. Ba zan rinjayar da abu guda ɗaya ba, da haka wanda ka ji ka fi nutsuwa da shi har ga zuciyarka har ga Allah ka ɗauka, saboda mas'ala ce wadda kun ga rigimar ta yi. Akwai maganar manzon Allah da kanshi, akwai hadisin manzon Allah kuma da kanshi. Maganar manzon Allah lokacin shi saki uku saki ɗaya ne. Maganar su ce kuma cewa idan Abubakar, Umar, Usman, Ali suka tabbatar na abu kabi maganar sa ce. Nan maganar sa, nan maganar sa, wani zaka rushe. Da haka kawai wanda ka ji ka fi nutsuwa da shi ka ɗauka. Ni ban na rinjayar da magana guda ɗaya irin wannan matsalar, dan matsala ce da tana da haɗari ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki ya sa mun dace. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.